Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku yadda mutum zai ajiye files ɗinsa akan Gmail. Wato idan kana da hoto ko bidiyo ko dai wani abu da kake so ka ajiye wanda baka so ya zama ka yi missing ɗinsa ko da ka canza waya. So akwai hanyoyi da yawa mutum zai iya ajiyewa a email ɗinsa, sannan mutum zai iya ajiyewa a Google Drive da sauran abubuwa dai na online da ake yin ajiya. So insha Allahu a bidiyon nan za mu nuna muku yadda mutum zai ajiye a cikin Gmail, sannan kuma daga baya za mu kawo muku sauran hanyoyi da ake ajiyewa. So kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi mana sharing ga sauran mutane sabida su samu su ma su gani. Mun gode. So da fari bari mu shiga cikin Gmail ɗinmu. So kamar yadda aka saba, gashi nan, duk wanda ya san Gmail ya san yadda yake. Gashi nan mun shigo cikin Gmail ɗinmu. So idan kana so za ka ajiye wani abu, hanya ɗaya ce dai, kamar yadda idan mutum za ka tura saƙo, to ita ma ta nan hanyar ake bi. So ga wani guri nan da aka rubuta compose a ƙasa. So ya danganta, wani za ka ga a email ɗinsa an sa write, wani kuma an sa wajen dai rubutu ne dai inda za ka shiga ka rubuta saƙo ka tura wani. So gashi nan wannan compose ɗin, to nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi ya buɗe kamar haka. Daman kana shiga za ka ga wato email address ɗinka a sama, sai kuma ƙasa inda aka rubuta to ɗin nan shine email ɗin wanda zaka turawa, sai kuma ƙasa shine zaka rubuta subject, wato sunan bayanin da zaka rubuta, sai kuma compose email ɗin nan shine inda zaka rubuta saƙo. To mu yanzu muna so za mu yi ajiya ne a ciki. To ga wani guri nan wajen attach. So wannan ɗin nan da kuka gani, gashi nan kamar at ɗin nan, wajen attach ne, to nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi zai nuna ma haka, attach file. Kawai sai ka taɓa shi, wannan na sama da aka rubuta attach file. So da ka taɓa shi zai kawo ka cikin ainihin wayarka, wajen da kake da hotuna da bidiyo da duk wani file ɗinka, ko kuma ka taɓa nan ka shiga gallery. Gashi nan za ku ga an rubuta all gallery. To ya danganta, wata wayar za ka ga direct ya kai ka cikin file manager, wata kuma zai kawo ka nan. So ko dai ta ina ya kai ka, zai kai ka ne wajen wato kan hotunan ka da bidiyo da sauransu na kan waya. So a misali gashi nan na taɓa wani hoto, kun gani yanzu na taɓa hoton nan ya shigo nan. To sai in iya shiga, idan suna da yawa sai na ƙara taɓawa, sai na ƙara komawa all gallery ɗina, sai na ƙara taɓa wani. So ko guda nawa kake so duk zaka iya zuwa ka jejjera su a nan gurin, ko hoto ne ko bidiyo ne, duk zaka iya sa shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan, yanzu bari na zaɓi kamar hotuna guda uku sai mu yi amfani da su a sample. So bayan ka shigo nan wajen inda ya kaka ɗin, ka zaɓi hotunan ka. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa hotuna guda uku. So amma ba turawa zan yi ba, kamar yadda nake gaya muku, saving zan yi. So idan kana so za ka yi saving ɗinsu, so gashi nan kamar yadda kuke gani. So a nan gurin za ka shiga nan gurin. So a nan gurin in ka shiga nan gurin, so wani lokacin idan baka sa recipient ba, ba zai nuna ma ba. Kun ga wajen draft, gashi nan za ku ga na tsakiya yayi shading, shine wajen draft. To nan ne wajen saving ɗin. So gashi bai nuna mana ba. So idan ka shiga ka ga bai nuna ma wajen draft ba, wani za ka ga ya nuna mai, kawai sai ka taɓa draft ɗin nan. Wani kuma ba zai nuna mai ba sai ya dawo baya, sai ya yi wato ya sa recipient. So bari mu koma baya sai mu shiga mu sa wajen inda aka rubuta to ɗin nan, sai mu sa recipient. To idan muka sa recipient shine zai ba mu damar wato wajen save ɗin nan ya buɗe. So bari mu rubuta wato wani email ɗin wanda za mu nuna kamar shi za mu turawa. So za ka iya sa ko email ɗin waye, tunda ba dai tura mai za ka yi ba, ko kuma ka sa wani email ɗin naka da kake da shi. So kawai dai ya zama ka sa wato email a gurin wanda shine zai zama kamar recipient. Kuma yadda kuke gani gashi nan na sa. To yanzu idan na taɓa wajen draft ɗin nan, wajen ɗan alaman can na can sama, so yanzu idan na taɓa shi za ku ga ya nuna mana. So za ka iya sa wato subject ɗin, kun ga na sa photos. So ina dai nuna muku ne don ku gane. So kun ga wajen draft ɗin nan ya buɗe, gashi nan save draft. So kawai nan za ka taɓa, da ka taɓa wajen save draft ɗin nan, gashi nan a tsakiya, shikenan ka yi saving. So ko da a misali wani abu ya sa ka dawo baya ka ga bai nuna ma ba, kun ga inda na taɓa ya nuna min save draft ɗin nan. So idan ka yo baya wani lokacin kun ga ya ƙara nuna mana haka ya ɗauke. So kar ka damu, yanzu ko da na yi back, a misali na taɓa back, to shikenan ya riga ya yi saving as draft. Tunda na riga na sa recipient, to yanzu ina yin back, kun ga na yi back, gashi za ku ga a ƙasa message saved as draft. So yanzu shikenan na yi saving ɗin waɗannan hotunan, ko da shekara nawa ne mai zuwa, idan har email ɗina ban manta shi ba yana tare da ni, zan iya shiga na ɗauko wannan hotuna. Yanzu na riga na ajiye su a kan email ɗina.
So yanzu bari mu shiga wajen da aka rubuta draft ɗin nan. Kun gani? Kun ga gashi nan na shiga cikin draft na email ɗina. Kun ga gashi nan draft da na yi saving, gashi nan photos. So kun gan su nan. So a misali yanzu ka canza waya, a misali a ce na canza waya, ina so na ɗauko wannan hotunan. So za ku ga ga icon nan na downloading. So ga wani guri nan za ku gan shi, kamar a misali wajen downloading ne. So kawai nan mutum zai taɓa, kun gan shi nan. So da kun gan shi a nan gurin, to da ka taɓa shi shikenan, sai kai downloading ɗin wannan hoton. So a misali yanzu na canza waya, na shiga email ɗina, na shiga draft. So kun ga yanzu da na taɓa download, gashi nan shine na sama har yayi downloading. So kun ga yanzu na riga na ƙara yin downloading ɗinsa. Yanzu shikenan, sai na yi saving ɗinsa akan wayata, ko in ce ya ma riga yayi saving tunda na yi downloading. So ta wannan hanya ita ce ta hanyar da mutum zai iya ajiye hoto ko wani abu ko dai wani files ne. Duk wani files da za ka iya tura shi, to za ka iya ajiye shi akan email ɗinka. Kuma sannan su wannan email suna ba da wato 1.5 gig, wanda idan har ka yi saving ɗin abubuwan da suka kai 1.5 gig, to shikenan, space ɗinka ya ƙare. Akwai free da suke bayarwa na 1.5 gig, sannan kuma mutum zai iya siya. So za ka iya siyan space ka sa in kana da bidiyo, kana da fina-finai, kana da abubuwa da yawa, musamman a Google Drive. So wannan hanyar ita ce ta farko. Insha Allahu za mu nuna muku kuma ta Google Drive nan gaba insha Allahu. So mun gode da kallon wannan bidiyo, sai kuma wani lokaci.